إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah muke roƙonsa da sunayensa kyawawa da sifofinsa mafi ɗaukaka, ya karɓi wannan ibada da muka gudanar na sallan maghrib, ya sanya shi fi mizani hasanatina yawma nalqahu fi yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. A yau Litinin 12 ga watan Rajab, shekara ta 1443 bayan hijiran fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 14 ga watan biyu shekara ta 2022 bayan miladil Masihi alaihi wa ala jami'il anbiya'i afdalus salati wa atammu taslim. A ci gaba da karatunmu na siran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin wannan littafi Ar-Rahiqul Maktum, wanda al'allama Safiyur Rahman al-Mubarakafuri ya wallafa. Wannan insha Allah shine darasi na biyu. Darasi na farko mun karanta muƙaddiman mai wannan littafi, mun ji dalilin wallafa wannan littafi, sannan mun fahimci irin karɓuwa da wannan littafi ya samu tsakanin al'umma. A taƙaice a yau za mu tashi a mawqi'ul arab wa aqwamuha. Amma kafin nan za mu so mu ɗan bayani kaɗan takaitaccen sira na shi mai wannan littafi. Sunansa dai kamar yadda muka karanta, Safiyur Rahman. An haife shi ne a 6 ga watan Yuniyo, wato 6 ga watan Jun kenan, shekara ta 1943 miladiya, 1943 aka haife shi a wata ƙauye da ake ce mata Mubaraka Fori. An ce cikin kankaran da ke gefen garin Mubaraka, ba ɗan cikin garin Mubaraka Fori ba ne. Sunan ƙaryan an fi sanin ƙaryan da Hussein Abad. Sannan ana jingina shi cewa da muka gana cikin sunansa an ce Al'ansar, saboda ƙabilarsu, gidansu suna da'awar cewa asalinsu Larabawa ne, kuma daga cikin ne mutanen Madina waɗanda suka zauna a yankin Hind. Tana iya yiwuwa gaskiya, tana iya kuma ba haka ba. Kamar da muka sani mu ma a nan ana irin wannan me da'awar. Za ka samu akwai sharifai ko waɗanda za su ce maka su sulalarsu daga gidan Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Tana iya yiwuwa zama gaskiya, an gane, tana iya kuma zama ƙarya ne. Ya danganta gwargwadon me irin bibiyan da aka bi na tarihi. Idan ya zama hanyoyi ne na siqat, nagartattun mutane adalai masu gaskiya, ta hanyar su aka samu wannan silsilar sanadin mutum da nisbarsa har zuwa ga gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wannan layunka da aka suma gidansu suna cikin waɗanda suke da'awa cewa asalin su Larabawa ne, daga Madina suka zo. Ya yi karatu A makarantar da ake ce mata Daru Ta'alim a garin Mubarakafur. A shekara ya fara karatun ibtida'iyya shekara ta 1948 a garin Mubarakafur. Har kuma ya je karatu har wa yau a Ihya'ul Ulumi Shar'iyya, makaranta na gaba da primary kenan, kamar secondary school. Ya gama karatunsa a 1961. A wannan lokaci ya fito da daraja mai kyau, ya samu imtiyaz, mimtaz. Sannan ya ci gaba da karatu a kulliyatu Fai, wacce take Mano a garin Wilayat Atbiri Dish, wani gari ne a cikin state ɗin da ke cikin garin Hind. Sannan ya je Darul Hadis, duk da cikin wuraren ɗaukan karatuttuka ne. Ya yi karatu a Darul Hadis 1966, sannan ya yi kuma karatu har wa yau a Aljami'atu Salafiyya da take nan a India 1974. Daga nan ya ci gaba da gwagwarmaya na da'awa a cikin garinsu da ƙauyukan da ke gefensu da manya-manyan birane. Yana cikin waɗanda suka bazzala juhudi sosai wajen da'awa. Ya yi shekara 28 yana gwagwarmaya wajen yaɗa da'awa. Allah ya ƙara masa rahama. Sannan ya zo ya samu ijaza, shahada da ake ce masa ijazatul fadila fil adab al arabi a 1976. Sannan aka zo aka ɗauke shi mai aiki a ma'aikata na tattara bincike akan siran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a garin Madina al-Munawwara, wato ya zama yana aiki a Markaz Khidmatus Sunna wa Siratin Nabawiyya bil Madinatul Munawwara a shekara ta 1409 al-Hijriya. Ya yi aiki a nan, sannan ya sake koma Darussalam a Makka, ya Riyadh, ya ci gaba da aiki a matsayin wanda yake ishrafi a kan littattafai da tahqiqat da ake yi a nan Darussalam har lokacin da Allah ya karɓi ransa bayan ya koma garinsu can Mubaraka 4. A can Allah ya karɓi ransa shekara ta 1427 alhijiriya, wato a 2006 Allah ya karɓi ransa. Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahma, Allah ya sanya Firdausul A'la makoma gare shi. Matsayin wannan littafi mun riga mun bayani a darasin da ya gabata cewa littafi ne wanda aka wallafa shi domin shigan gasa na masu rubutu akan siran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma Allah ya taimaka shi ne wanda ya zo na ɗaya a cikin wannan musabaka da aka shiga na ƙwararrun masu rubutu akan siran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Aka karrama shi, aka ba shi ja'iza a wannan lokaci wanda ƙimar ja'izan ta kai wajen riyal 50,000. Mawqi'ul Arab wa aqwamuha. Kafin mu fara ko kafin malam ya kai mu ga ainihin abin da muke son mu karanta, shine sanin shakhsiyan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da irin gwagwarmaya da yayi da kai komo da yayi wajen yaɗa wannan addini, da irin ƙalubale da ya fuskanta, da irin gudumawa da ainihin sahabbansa suka bayar wajen yaɗa wannan addini, domin mu san girman wannan addini, mu san girman annabin wannan addini, mu san darajan sahabbansa waɗanda suka yi ƙoƙarin ɗauko wannan addinin zuwa gare mu. Sannan mu gano yadda za mu fassara Alƙur'ani mai girma har wa yau, kamar da muka karanta a fa'ida na karanta sira, domin sanin siran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai taimaka mana wajen fahimtar wannan ayar akan me ta sauka, akan wa take magana.
Darasinmu na yau, kafin a shiga wannan, sai ya ɗauko asalin a ina Larabawa suke, tunda Annabi Muhammad Balarabe. Ba za ka iya fahimtar gwagwarmayan da manzon Allah ya yi ba sai an koro maka irin society bi'an da ya zauna, irin al'umman da ya rayuwa da su, da irin society ɗin, wani irin hali ne al'umma suke ciki a wannan lokacin. Da haka shi yasa malam sai faro tun daga tarihin su wane ne ma Larabawa, a ina suka zauna, yaya suke. Sai ce mawqi'ul arab wa aqwamuha, mazaunan Larabawa da kuma ƙabilun da ke cikin Larabawa. Ce inna siratan nabawiyyata ala sahibiha salatu wassalam, lallai siran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ala sahibiha salatu wassalam, tsira da aminci su tabbata ga ma'abocinta shine sallallahu alaihi wasallam, hiya fil haqiqa ibaratun an risalati allati hamalaha rasulullah. A dunkule kawai aka ce siran Annabi, ana nufin saƙon da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ɗauko ya isarwa wa al'umma, ila al-mujtama'i bashari, wanda ya ɗauko shi zuwa ga ainihin mujtama na mutane, ma'ana society na mutane, qawlan wa fi'lan, irin maganganu da yayi wa al'umma da mu'amalarsa da su, da kuma ayyuka da yayi wajen mu'amala tare da al'umma, shine abin da ake ɗauko mana, wato maganganun da manzon Allah ya na rayuwarsa gaba ɗaya, mu'amalarsa a aikace da maganganunsa, su ake ɗaukowa ake kama a matsayin mai siran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam don mu koyi darasi masu kyau a ciki. Wa taujihan, da irin taujihin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya wa al'umma, fuskantar wanda manzon Allah ya wa al'umma zuwa ga hanya madaidaiciya, wa sulukan, da kyawawan ɗabi'un da manzon Allah ya karantar da al'umma, kuma shi kansa ya sifantu da su. Wa qallaba biha mawazin al-haya, wanda da wannan risalar ce manzon Allah ya canza tsari na rayuwa baki ɗaya. Ya zo ya samu al'umma a wasu irin yanayi, kamar da za mu karanta a gaba insha Allah. Cikin ɗan lokaci kaɗan, da waɗannan kyawawan ɗabi'un nashi, da kyawawan zance da yake da shi, da kyawawan mu'amala da Allah ya bashi, da iya fuskantarwa da karantarwa da wa'azarwa, Allah ya taimaka ɗan lokaci kaɗan ya canza ainihin tsari na rayuwar al'umma baki ɗaya. Qallaba biha mawazin al-haya, ya canza tsari na rayuwar al'umma baki ɗaya. Fa baddala makana sayyi'ati al-hasana, sai gashi nan nan da nan manzon Allah ya canza yanayi da ake ciki na rashin da'a da mummunar ɗabi'a, makanar sayyi'a, abin da yake mummuna, nan da nan manzo Allah ya canza shi, ya kuma ne ya mai da ya canza shi zuwa ga kyawawan abubuwa, zuwa ga mujtama mai kyau, mujtama mai adalci, mujtama da ke karɓar kowa. Wa akhraja biha an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur, da wannan kyawawan ɗabi'un da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi, ya fitar da mutane daga duhu na kafirci, duhu na zalunci, zuwa ila nuri, zuwa ga haske na imani, zuwa ga haske na ilimi, haske na adalci, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar yadda ayoyi da dama suna nuna mana haka. Alif lam ra, tilka ayatul kitab wa tilka ayatul kitabil mubin. Kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur. Kitabun, wani littafi ne mai daraja, Alqur'ani mai girma kenan, wanda nan ne ake samu ne ake istinbatin sira, cikin wannan sira da muke karanta. Kitabun anzalnahu ilayka, littafi ne wanda muka saukar zuwa gare ka, litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur, don ka fitar da mutane daga cikin mai duhun jahilci, duhun kafirci, zuwa ga haske na ilimi, zuwa ga.
Walladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Allah shine waliyi, majibincin al'amuran mu'minai. Yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, yana tsamar da su, ya fitar da su daga duhu na kafirci, daga kazanta na shirka, daga ainihin mummunan ɗabi'a na hasada da munafici, zuwa ga haske na imani, haske na soyayya, haske na adalci. Wa min ibadatil ibadi ila ibadatillah. Wannan tarihi ko sira na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a ciki za mu koyi yadda manzon Allah ya zo ya fitar da mutane, ya tsiratar da su daga bautan mutane zuwa ga bautawa Allah. Mutum ɗan uwanka wanda ba zai iya baka ko ya hana ka ba, in ka fita ka je ka nema za ka samu abin da kake ci, ko da ko ta hanyar sani yake zuwa maka, kaso 80 daga ciki za ka iya neman sa da kanka ba tare da ka dogaro da shi. Wasu hanyoyin Allah zai buɗe maka. Sai mutum ya koma saboda girman wannan ya koma yana bauta. Wanda mafi yawa waɗanda ake bauta musu za ka samu ba a cimma a ƙarƙashin su, sai dai ko saboda wani falala da Allah ya yi musu, ko kuma wani abu da ake bege daga gare su, sai a koma a ce ana bi ana bauta musu. Da dama mutane sun bauta wa mutane. Sai Allah ya ce abin da ya fi ga zuciya shine ta zo ta bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya halicce ta, ba ta bauta wa wani wanda shi ma abin halitta ne irin ta. Min ibadatil ibadi ila ibadatillah hatta adala khatta at-tarikh. Adala, ghayyara. Adal huna bi ma'ana min al-ilm, shine mailu shay wa taghyir, canza wani abu, ka juyar da shi daga wani hali zuwa wani hali. Hatta adala khatta tarikh, har ya canza tsari da zubi na tarihin al'umma. Al'umma an same su kara zube, mai ƙarfi yana cin mara ƙarfi, ya danne masa haƙƙinsa. Zalunci ya bazu ko ta ina, alfasha daban-daban sun bayyana. Kana zaune kawai, idan ƙabilan wancan sun fi ƙabilan ku ƙarfi, sai su zo kawai su kashe dabbobin gidanku. Abinda suke so shine ku tanka, ku yi magana. Kuna yin magana shikenan sai hau kanku gaba ɗaya a karkashe ku. Ko aka tsokana kuma sannan aka kashe ku haka, saboda ba ku da ƙarfi. Haka ake zaune, wancan ya tsokani wannan. Sannan idan ka ga ɗan uwanka ya fito da takobi ya fita a guje, irin yadda muke gani 'yan daba, idan 'yan group ɗinsu wani daga cikin nasu ya fito da makami, kowa zai ɗau makami ya bi shi, ba a tambayarsa me ya faru, ina za a je. To haka irin zaman da suke. Kawai da zarar sun ga ɗan uwansu takobi ya fito sai a bi shi, sai an gama barnan da za a yi, sannan a zana tambayar sa me ya faru ne. Wannan shi ne irin rayuwar da suke yi, kamar da suke sawwarawa wakensu: la yas'aluna akhahum hina yamliku bin na'ibati ala ma qala burhana. Ba sa tambayan ɗayansu ko ɗan uwansu bin na'ibati wajen musibu da bala'i da matsaloli da suka faru. In sun ga ɗan uwansu kawai na cikin wani abu ya fito, za a bi shi. Ala ma qal, akan abin da ya faɗi, burhanan, ba sa tambayan shi ka musu dalili me yasa aka yi kaza, sai an gama. Kamar da kuke ganin da wasu. Me ya sanya wannan? Saboda a lokacin irin abin da 'yan daba musu ke shi suke shaye-shaye suke. Duk mujtama ɗin da aka samu mashaya, dole hauka ya yawa cikin mujtama. Da haka shi sa za ka ga waɗanda suke 'yan daba don su kashe mutum ko don su tsaranci, don su abu, ba wani abu ba ne gare su. Me yake faruwa a lokacin? Suna cikin maye mafi yawansu, kullum cikin shaye-shaye suke. Da haka shaye-shaye ya zama ruwan dare gama gari a wannan lokacin. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lokacin da ya zo canza wannan tsarin a lokaci ɗaya.
Ghayyara majra al-haya, ya canza ainihin gudanarwar rayuwa fil alamin insani, a duniyar ɗan adam. Wala yatimmu ihdaru hadhihi sura, waɗannan irin abubuwa da suka faru ba zai iya mu iya kawo su ba, ihdar ar-ra'i'a, masu kyau, masu aljamila, illa ba'da al-muqarana bayna al-bi'ati allati sabaqat, face sai mun ba za mu iya gano irin wannan falala da irin wannan abubuwa masu kyau da manzon Allah ya kawo ba sai mun yi muqarana, mun gwama tsakanin rayuwar da ya faru kafin zuwa manzon Allah har zuwa lokacin da ya zo ya riske su, ya ci gaba da musu da'awa, da lokacin da kuma suka karɓi da'awan, al'amuran suka daidaita. Sai mun ƙarana wannan, za mu ga lallai ba ƙaramin juhudi manzo sallallahu alaihi wasallam ke ba. Kuma lallai haƙiƙa wannan rayuwa, gwagwarmayar da ya yi, yana ƙara tabbatar da cewa fi'ilan tabbas shi manzon Allah ne zuwa ga duniya baki ɗaya. Domin da ba manzon Allah ba ne, in ba mu'ayyadi ba ne daga Allah, ba zai iya yin wannan canje-canjen a ɗan wannan lokaci. Duk yanda ya kai da bajintarsa da ƙoƙarinsa, amma saboda mu'ayyad ne min Allah kuma rasulun ne min Allah, sai Allah ya sauƙaƙe masa al'amura, ya ba shi cin nasara a ɗan ƙanƙanin lokaci wanda annaba suka yi shekaru aro-aro. Ku dubi Nuhu, shekara 1050. Ku dubi irin su Ad, irin su Samud, irin gwagwarmaya da suka yi da mutanensu shekaru masu yawa, amma mutanen a ƙarshe sai amin halakar da su ake. Amma mutanen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ɗan lokaci kaɗan Allah ya ba shi nasara a kansu. Wannan na ƙara nuna fi'ilan Manzo sallallahu alaihi wasallam babu wani abu da zaka iya sifanta shi da sai dai ka ce ne wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kuma tabbas ba za ka iya wasafa shi ba sai da abin da shi mai wasafa kansa, ya ce ana rahmatun muhda, ni rahma ce wanda Allah ya kyautar da ita zuwa ga al'umma baki ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. Allati sabaqat hadhihi risala, wato bi'a, environment wanda suka ta gabaci wannan sako da ke gaban mu, wato shine addinin musulunci, wa baina ma alat ilaihi ba'daha, da kuma yadda society din al'umma da environment ɗinsu ya koma bayan me, bayan ainihin wannan da'awar ya yaɗu cikin al'umma. Wa hada yaqtadi, ya ce wannan don mu gane haka, in ji malam, yana buƙatar taqdim fusulin mujaza, mu gabatar da wasu fasali takaitattu an aqwamil arab, dangane da kabilun Larabawa, wa tatawwuratiha qabla al-islam, da ne cancanzawansu da ci gabansu kafin me musulunci, wa an tarihin hukumat, mu dan ba da ɗan takaitaccen labari akan hukumomi, gwamnatoci da suka yi, wal imarat, da masarautu da aka yi a wannan lokaci, wan nuzumu al-qabaliyya, sannan kuma mu ba da labari akan irin tsare-tsare na ƙabilu da ake da shi da addinai, allati kanat sa'ida, wacce ta kasance muntashira, shine sa'ida, ta yawaita, ta ainihin bazu a wannan lokacin, fi zalika zaman, a wannan zamani, ma'a suwarin min ad-diyanat, tare da bayyana wasu bangarori na addini, wal milal, da addini, shi milal da diyanat mutaradifat, wan nihal, nihal su ma nau'i ne na addini, sai da akwai ɗan bambanci kaɗan akan kowanne. Addiyana shine sulub, tsantsan addini, gundarin addini, kamar bauta wa Allah, aqida, an gane, akan ce wannan addini. Shi kuma milal ya shafi addini, amma ya fi karkata zuwa ga tsarin addini, hanyar da addini ke kai. Shi ne Allah ke cewa man yarghabu an millati Ibrahim. Al-milal jam'u ne na milla, jam'u maza milla. Da haka milla shine manhaj, an gane, manhajin da addini yake akai da irin shari'ar da aka zo da shi na gaskiya.
Amma abin da ake nufi da shi a nan su ne munanar aƙidu, kamar irin aƙidan da ake gina shi akan son zuciya, kamar irin aƙida wacce suke batila na falasifa, da irin waɗanda suke cewa su hukama ne ko mutasawwifa irin na ba mutasawwifa tasawuf islami ba da ake magana, waɗanda suke tasawuf munharif. Duk wannan suna cikin nau'i na ne na nihal, suna cikin mai ƙarƙashin nihal. Da haka bambancin da ke tsakanin su kaɗan ne. Wal'adat, sannan ya bayyana mana irin al'adu munanan da suke a kai, ya kawar da wata taqalid da irin taqalid su. Adat da taqalid duk kusan abu ne, sai dai kowane al'umma al'adar su kan sha bamban da wasu. A cikin al'umma ne za ka samu ƙabilu daban-daban. Ƙabilan wannan al'adar su kaza, sannan taqalid irin abubuwan da suke kokayo na junansu ko abin nan, shi ma ka samu wasu suna ɗaukan wani taqalid, wani abu al'ada daga wasu al'umma su kwaikwaye shi. Wasu kuma gaba ɗaya nasu ba su ma ɗaukar daga wajen wasu. Duk wannan ana ce masa mai adat wa mai taqalid. Wal awda, da kuma irin yanayi as-siyasiyya na siyasar yankin Larabawa wannan lokaci, ya siyasar su take. Wa qad khassasna li kulli min dhalika hadha al-bab, wa qad khassasna li kulli min dhalika hadha al-bab. Mala ya ce duk waɗannan bangarori da ya ambata, tun daga abin da ya shafi addiyanat da milal da nihal da adat da taqalid da awda as-siyasiyya da ijtima'iyya da iqtisadiyya, duk sai ware wa wanne dan ɓangare kaɗan da ya magana a kai, zai magana kan waɗannan abubuwan da ya wasu. Ya ce to ga waɗannan fasulan da ne alkawari zan ambace sun ji malam. Mawqi'ul arab, mazaunan Larabawa, inda Laraba suke zaune. Tunbi'u kalimatul arab tunbi'u an sahari wal qafar. Wato idan aka ce kalmar Balarabi, asalin kalmar al'arab tana ɗaukan mutumin da yake zama a cikin mai sahara. Duk mutumin da baya fita cikin sahara, ko da yaushe yana ciki, ana iya ce masa ne al'arab. Wal qafar, ko mutumin da ke zama a inda yake ba dausayi ba, ƙasan da ba a iya shuki a cikin, shi ake ce masa ne al qafar. Wal ardu al mujdaba ko al mujaddiba, da ƙasa wacce take busasshiya, wacce ba ta da ainihin laushi, ko an yi ruwa nan da nan sai ka ga ya tsotse ruwan, kuma baya karɓar noma, yana saurin bushewa. Allati la ma'a fiha, wanda babu ruwa, wala nabat, babu kuma tsirai a wannan wajen. To ya ce asalin kalmar, in aka ce kalmatul arab, to da dama akan iya fahimtar haka tare da su. Alhamdulillah. Amma muka ɗauke shi daga min a'raba, kaga zai zama asalin kalmar shine mutumin da ya fi iya bayyana bayanai sosai, ya fito da shi ƙarara, shi ake ce masa ne Balarabe. Wannan kenan yana mana ishara cewa kamar akwai sirri wajen zaɓen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kasance cikin mai Larabawa. Asalin lugar kansa lugha ce wacce harshe ne wanda yake saurin bayyana wa al'umma da abu, kuma nan da nan zai iya amfani da kalma guda ya yi ta'abiri daban-daban, kuma kowanne ba da ma'ana mafi wanda da kyar za ka iya samun irin wannan sarwa lugawiyya a sauran yare da ake da su. A ce maka kalma guda a abbara ta a kaza, a abbara ta kaza, a abbara ta kuma ta ba da ma'ana daban-daban. Wannan ka cire ba zai yi ma'anan ya sauko ba a nan wajen. Da wuya ka samu irin yaren da ke da irin wannan sarwa yawan isti'malin kalma guda a abu kamar irin yadda Larabci yake da shi. Sannan kowane waje zai ƙoƙarin ya dan kayyade mai duk ku dubi wajen nan da muke magana, al-diyanat, al-milal, an-nihal. Kun ga duk abubuwa ne waɗanda kusan suna ta'abiri akan abu ɗaya.
Bihar kuma ga abin da yake wanda muka zo kan fasalin kowanne za mu yi bayani akan wannan kamar da muka fara insha Allah. التي لا ماء فيها ولا نبات. وقد أطلق هذا اللفظ منذ أقدم العصور. Wannan lafazi ana amfani da shi tun da can ko zamanin da suka gabata ala jaziratul arab, ga yankin Larabawa, kama utliqa ala qaumin, kama yadda ake amfani da shi ga mutanen da qanabu tilkal ard, suka zauna, shine ma'anan qanaba, ma'ana sakana, suka zauna a wannan yanki, wattakhaduha mawtinan lahum, suka riki wannan yankin ya zama wajen me, wajen zaman su. Shi yasa suke cewa Balarabe shine wanda ya zauna a yankin Larabawa, ya rayuwarsa a nan, mafi yawan rayuwarsa ya kare a wannan wajen, to akan ce masa Balarabe, ko da ko asalin ba Balarabe. Idan ya zauna cikin a yankinsu, ya daɗe a cikinsu sosai, ya kuma goge da harshensu, to shi ma ya zama mai Balarabe. Kamar da za mu gani a cikin in an zo taqsimatin aqwam din, za mu ga cewa Larabawan kansu kala kala. Wa jaziratul arab yuhidduha gharban al-bahr al-ahmar. Sai fara mana bayani da geography map din ƙasar Larabawa. In aka ce ƙasar Larabawa, su wane ne ake nufi da ƙasashen Larabawa? Sai yake cewa jaziratul arab yuhidduha gharban, yankin Larabawa ko tsibirin Larabawa yana da iyaka ta yamma da al-bahrul ahmar, da Red Sea, an gane, wa shibhi jazirati Saina, ta ɓangaren ne yamma kenan suna da iyaka da wannan Red Sea, sannan da ainihin jazirar Saina, yanko tsibirin Sina wacce take garin Masar a yanzu, Turi Saina, inda Allah ya magana da Annabi Musa alaihi salam. Akwai a teku da yake kusa da wannan wajen, shi ake ce masa jaziratu mai jaziratu Saina. Wa sharqan al-khalij al-arab, iyakansu kuma ta ɓangaren gabas suna da iyaka da Khalij al-Arab. Wa juz'un min bilad al-Iraq al-janubiyya, da wani ɓangare na kudancin Iraq, sannan wa januba bahr al-Arab, da kuma kudancin tekun Larabawa, alladhi huwa imtidadun li bahr al-Hind, wanda hannunsa ya kai har ya haɗu da ne tekun India, shine ake cewa tekun Fasha. Wa shamala bilad Sham, sannan kuma yana da iyaka da arewacin garin Sham, Syria kenan a yau. Wa juz'un min bilad al-Iraq, da wani ɓangare cikin mai garin Iraq, ala ikhtilafin fi ba'd hadhihi al-hudud, bisa sabanin da suke daga wannan ne iyakoki da aka ambata. Wa tuqaddaru masahatuha ma baina miliyon mil murabba ila 1,300,000 mil murabba. Girman jaziratul arab, yankin Larabawa, in aka yi magana kan ƙasashen Larabawa, to ya kai square meter miliyan mil, ma baina miliyon mil murabba, square meter miliyon 1 zuwa 1,300,000 square meter. Kilomita nawa yake ba da mil ɗaya? Na square mile, eh, ba square meter, mile da ke sai na kilomita nawa ke? Ok.
Baligha, yankin Larabawa suna da mahimmanci matuƙa, min haythu mawqi'iha tabi'i, dangane da ainihin mawqi'in su, inda suke a tabi'ance, wal geography, da kuma ainihin tsari na geography. Fa innaha fi wad'iha dakhili, tsarin ta ta ciki, muhatatun bis sahari. Kusa mafi yawan ƙasashen Larabawa cike suke da kewa suke da mai sahara, wal rimal, da yashi, min kulli janibin, kowane ɓangare. Wali ajali hadha alwad'i sarat jazira hisnan mani'an. Saboda irin wannan yanayi da suke ciki, sahara ta ko ina ga yashi, shi yasa suka zama kararru lokacin da aka fara mulkin mallaka da ƙwace da aka yi ta yi tun a baya can, da kuma lokacin da aka yi mulkin mallaka, ya zama da wahala ake samu a iya ƙwace wani tsibiri a cikin garuruwansu, saboda za ka same su sun gudu sun ɓoye, ka rasa ina za ka gansu. Sai ka ɗau hanya kana tahowa cikin sahara, dama tudun tudun yashi ne, sai kawai ka ga sun fito kawai sun dinga kai wa Turawa farmaki. Wannan ya sa Turawa sun wahala sosai saboda irin shakalin yanayin tsarin mai ƙasa. Ba irin wajenmu ba ne wanda yake kawai ainihin gaba ce, na daji ne kawai wanda za a shigo a yi ta bin mu a yadda aka ga dama, an san inda muke, in aka haska wannan ɗan abin nan nasu san inda muke. Amma wancan da wahala, sai ka ga wani wajen ka ɗauka mutane na ɓoye ne, ba kowa. In ka je kana bincike kuma, ashe kila sun shiga cikin yashi ba su fito, kawai kansu ne a ciki a waje, idan suka kai farmaki suka barna. Wannan ya ba su kariya sosai ta ciki. Lam yastati'u al-ajanib, Turawa na mulkin mallaka, lam an yahtallu, ba su samu daman iya ihtilali, ƙwace musu garuruwa, wa yabsutu alaiha saytaratahum, su shimfiɗa ainihin ikonsu a cikin wani nufuzahum, da zartarwarsu. Walidhalika nara sukkan al-jazirati ahraran, don haka ne mafi yawa mazauna Jaziratul Arabiyya sun zama 'yantattu, wasu ba a samu bautar da su kamar yadda aka bautar da mutanen Afirka da mutanen Asiya. Fi jami'i shu'uni, a mafi yawan dukkan al'amura da suka sa a gaba, munzu aqdamil usur, tun da can. Ma annahum kanu mujawirina li imperatoriyatayn azimatayn, duk da ko suna maƙwabtaka da mafi girman masarautu guda biyu, lam yakunu yastati'u daf'a hajamatihima laula hadha as-sadd al-mani'. Manya-manyan wayannan masarautu su ne masarautar Roma da masarautar mai Paris. Suka ce lam yakunu yastati'una daf'a hajamatihima, ba su da ikon iya gabatar da ainihin hare-harensu akan wayannan ƙasashen, saboda me? Laula saddil mani', banda dai wannan kariya da suka samu ya ba su kariya, da sun gabatar da ainihin hujuminsu, hare-harensu akan wayannan ƙasashen. Sai dai wannan sahara da suke ciki ya taimaka musu wajen ba su kariya. Wa amma bin nisbati ila al-kharij, idan ka kalli map na ƙasashen Larabawa ta waje, fa innaha taqa'u bayna al-qarat al-ma'rufa fil 'alam al-qadim, tana cikin ainihin map ɗin Zafi saboda wannan yanayi na geografiya da suke da shi. Wa janubiha kana shamal jazira wa janubuha maw'ilan lil umam. Kana shamal jazira, ya kasance arewacin jaziratul arabiyya da kudancinta, maw'ilan lil umam, wajen matattara ne da makoma na mafi yawan al'umma, mutane na yawan zuwa wajen. Wa markazan litabadul tijara, waje ne na ainihin yin ciniki da kasuwanci tsakanin al'umma, wa sakafa da canje-canjen sakafa, wa diyanat da canje-canjen addini, wa funun da ɗaukan ainihin sakafat na fanni daban-daban. Aqwamul arab, mutanen ƙabilun larabawa. Aqwamul arab faqad qassamaha al-mu'arrikhuna ila thalathati aqsam, sun kasu kashi بحسب السلالات, in aka kalli ainihin asalin tsatsonsu, allati yanhadiruna minha, waɗanda suka gangaro ko suka fito daga ciki. Daga cikinsu akwai minha al-arabul ba'ida, larabawan da suka shuɗe suka ƙare, sai dai kawai a karanta a tarihi amma babu su. Su ake ce musu arabul mai ba'ida. Wa humul arabul qudama, su ne larabawan da can, asalin larabawa ke, alladhina inqaradu tamaman, waɗanda gaba ɗayansu sun ƙare babu su. ولم يمكن الحصول على تفاصيل كافية عن تاريخ, ba zai kuma yiwu a ce an samu cikakken bayani akan tarihinsu ba, saboda ba su a balle a ce an samu sarkin waje kaza ko dan waje kaza ya ba da labari a kansu. Sai dai kawai abin da Qur'ani ya ba mu labari ko abin da kutubu samawiyya da suka gabata suka kawo, wanda muka ga cewa za mu iya karɓa a ciki mu karɓa, in bai ci karo da wani abu labarin da aka ba mu a Qur'ani ba. Wanda muka ga cewa kai akwai alaman ƙarya mu fice. Mafi yawa kuma tatsuniya kawai ya fi yawa a ciki. Mislu, kamar misalin al'umman Ad, kamar Adawa da mai Samudawa da ƙabilan Fasl bisukuni sin, da ƙabilan Judais da Imlaq da Umay da Jurhum da Hadur da Wabar da Adi wa Jasim da ƙabilan Jasim wa Hadramaut da ƙabilan ne Hadramaut wa ghairiha, da sauran wasu daga cikin ne ƙabilu da suka gabata. Su dai Adawa kun ga mun samu labarin su a Qur'ani, da Adan na farko wanda Allah ya ce su an halakar da su da me? Barihin ne sarsarin atiya ko falamma ra'awhu 'aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha 'aridun mumtiruna. Wannan su ne mutanen wa? Hud alaihi salam. Su ne mutanen annabi Hud alaihi salam. Irama kenan zatil imad. Wa'annan mun samu labarin su ne wanda Allah yake cewa annahu ahlaka adan ula, kuma lalle Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halakar da adawan farko. Wannan ya nuna mana akwai adawa na biyu kenan, akwai wasu adawa banda wancan. Masu tarihi suna kawo tarihi daban-daban cewa su waɗannan adawan na farko dama sulala ne na 'ya'yan Nuhu alaihi salam, jikokin annabi Nuhu alaihi salam. Sun yi fitsaranci fiye da yadda baka tunani. Mutane ne wanda Allah ya ba su ƙarfin jiki, ya ba su ƙira na jiki, kamar da ya faɗa suratul A'raf ko ya ce ne واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد نوح من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة, ya kuma ƙara muku cikin halitta basta, shimfiɗa muku halitta mai kyau da girman jiki. In ka je kana bin tarihi za ka mutum ce maka.
Alaina awa'azta aw lam takun min alwa'izin. Kaga irin wahalar da wallahi ko kai mana wa'azi za ka yi, kai ba a cikin abin da suka ba da amsa. Suka kuma ikirari suna cewa wa amma adun fastakbaru ko fil ardi bighairi alhaq wa qalu man ashaddu minna quwwa. Wai wane ne yake su ƙarfi a duniya da za zai dinga haddada su da ukuba ko da tashin alkiyama? Ba su yarda da wannan ba. Mutane ne za su samu dutse, duk irin faɗin dutsen da girman shi, za su dinga sassaka wannan dutsen, wallahi za su fitar da gida. Kar ka ɗauka kawai normal kogo za a fitar, a'a, gida na zamani mai kyau wanda ko a yau in aka nuna maka irin wannan za ka ce eh, tabbas wannan irin asar ɗin alaman tarihi su da ɗan rage. In ka ga irin shakalin yadda suke tsara, dole ka ce eh, tabbas wannan Allah ya ba su ya ba su basira. Gini na musamman suke, amma sai suka butulce wa Allah, suka kafirce masa. Malaman tarihi suna kawo labarai daban-daban waɗanda ba ma buƙatar saboda rashin ingancin mafi yawa, cewa lokacin da suka shiga tsananin fari, tashin hankali, ba ruwa ba abinci, wai su dawo zuwa ga Allah, a'a, sai suka ki dawo. Sai suka tura wasu daga cikinsu, aka je suka je Makka don su yi musu addu'a Allah ya azurta su da ruwa, tunda ba su da nisa, duk a yankin Laraba suke, tunda ai su ne a abin nan Ahqaf, su ne da suratul Ahqaf da ake magana, ai sunan wuri ne da suke zaune ciki. Da suka je musu addu'an, kafin su dawo Allah ya halakar da wayannan. Akwai kuma sauran sulalan su wasu daga cikin ainihin asalin tsatson su da wayannan da aka tura addu'a sai suka saura a can Makka. Daga nan suka ji labarin abin da ya faru da al'ummarsu, suka koma wani ɓangare cikin yankin da suke zaune, suka ƙara ƙirƙirar ne, suka Allah ya ƙara azurta su da sulala. Cikin su ne kuma aka aiko da Annabi Salih alaihi salam. Mafi yawan malaman tafsiri sun tafi akan shi ne da ake ce ma Ad. Da can an cewa annahu ahlaka adan al-ula wa samuda fama abqa. Sannan Allah ya halakar da Adawa na biyu, su ne Samudawa. Fama abqa, bai bar komai ba daga cikin ainihin zuri'arsu, gaba ɗaya aka halakar da su saboda irin mummunan ta'addanci da suka yi, rashin biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'annan Ad Samud muna da labarinsu. Su Samud suna zaune a mai Alhijr ko walaqad kazzaba ashabu Alhijr al-mursalin. Wannan yanki ne na Yaman. Su kuma wancan su ma manazil kaga su Adawa na farko wanda su ne Ahqaf suna zaune a Yaman, tsakanin Yaman da Oman, in ana amma inda asalin inda suka zauna baina Yaman wa ina wa Oman, nan ne suka zauna kusa da ainihin Bahrain da kuma Hadramaut har wa yau. Kaga ba su da nisa da wayannan garuruwan. Shi yasa ake yawan ba wa Laraba labarin su, don suna da labarin yanki cikin yankin su ne. Ba su san su ba, amma suna wucewa ana ce musu na an taɓa mutane iri kaza, ga irin abubuwan da suka yi, ga irin hukuban da Allah ya yi musu, domin a ne musu wa'azi su dawo zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Su kuma wancan su ne suka zauna a Alhijr, Samudawa. Sannan akwai wasu kamar da muka faɗi da sauran waɗannan ƙabilu wanda ba ma buƙatar sai mun bi kowace ƙabila mun yi magana a kai saboda rashin muhimmancinsu sosai gare mu. Amma dai waɗannan su ne asalin ne ƙabilu na Larabawa. Sannan akwai al'arabu al'ariba, al'arabu al'ariba wa hum al'arabu al-munhadira min sulbi Yashjab bin Ya'd bin Qahtan wa tusamma bil arab al-qahtaniyya. Su ne waɗanda suka kwararo ko suka taho daga sulb, daga tsotson wannan mutumin da ake ce masa Yashjab bin Ya'd bin Qahtan.
Arabul musta'riba su ne waɗanda asalin iyayensu ba Larabawa ba ne, amma sun zauna a cikin Larabawa, sai aka waye gari su ma ba su san wani lahja da za su yi magana da shi lahajar mai Larabci. To su ne ake ce musu musta'riba. Kamar kai yanzu ka tashi, iyayen su zauna ƙasashen Larabawa, su haife ka can, baka san wani yare ba sai dai mu'amala da Larabawa, ka ɗau salonsu da komai, shine yaren ka, kai ma za a iya ce maka Arabul musta'riba, kana cikin irin wannan. Wa hiya al-arab al-munhadira min sulb Isma'il, su ne Larabawa da asalin su suka fito daga tsotson Annabi Isma'il. Ai Annabi Isma'il ba Balarabe ba ne, Ibraniya ne suka je, Annabi Ibrahim ya ɗauke shi bisa umarnin Allah, ya kai shi wannan tsibiri, ya ije shi a cikin ainihin yankin Makka kenan za a ce, ainihin baina Safa wal Marwa, kwaroron da ke ainihin Makka. A wannan lokacin yankin babu ne, ba mutane da suke zaune a cikin garin Makka, ba kowa da ke zaune a Makka. Hikimar Allah ya yi haka ne domin ya nuna Annabi Ibrahim da Ismaila wannan asalin shatawar inda ɗakin Ka'aba ne, don su gina, ya zama sanadiyyar ƙara farfaɗo da ainihin Ka'aba bayan rushewarsa da daɗewa. Ismail, ‘ya'yan da ya haifa a can, tsatsansa da kuma waɗanda suka zo suka haɗu da su wanda ba Larabawa ba, su ne ake ce musu Arabul mai musta'riba. Har aka zo aka waye gari wasu suka zama su ne Larabawa. A Larabawa dole ka ambace su. Bal ma afsahul Arab su ne Qurayshawa. Qurayshawa kuma daga tsotson mai Ismail. Saboda haka shi yasa irin su al'allama Muhammad Abdu yake ce Balarabe shi ne wanda ya zauna a ƙasashen Larabawa, ya koyi Larabci, ya goge a cikin Larabci, ya san salo na maganganunsu da karyawan maganarsu, ya fahimci balagarsu da fasaharsu. Wannan shi ba za a iya ce maka Balarabe. Da haka shi yasa za ku ga yanzu mafi yawan ƙasashen Larabawa da suke ce musu ƙasashen Larabawa ba Larabawa ba ne a kamar Misra ya ga ba Larabawa ba ne, Qibtiyun ne ko Aqbat ne, amma sun zama Laraba dole ko ka ƙi ko ka so, suna cikin manya-manya Laraba da ake da su a duniya. Kamar irin su Maghrib, kaga ba Laraba ba ne, mafi yawan su Barbar da sauransu, ba bare bare Maiduguri. An gane? Da irin su Aljazair, duk yankin su ne. Irin su Tunus, kaga duk ba Larabawa ba ne. Amma an waye gari yanzu dole ka sanya su a cikin ƙasashen Larabawa, su ma kai tsaye suna tinƙaho ne da Larabci, saboda ista'rabu, sun juya sun koma mai Larabawa. Ga Mauritania, ga Sudan, su Libya, mun faɗi na su ne Maghrib ɗin, su ne Maghrib, Morocco. Qatar ai jazirar Arabiyya ne, tana cikin yankin Laraba. Na'am. To wayannan ƙasashen duk sun zama ƙasashen Laraba, to suna ƙarƙashin wannan, za su shiga ƙarƙashin al-Arabu al-musta'riba. Amma al-Arabu al-Ariba wa hiya sha'bu Qahtan fa mahduha bilad al-Yaman. Su waɗancan na wanda muka ce al-Arabu al-Ariba, wanda su ne suke biye wa wancan Arabul Ba'ida. Shi yasa za ka samu mutanen Yaman su suna kawo da cewa su ne asalin Laraba, amma bayan an tusa musu ne qaumiyya. Dama can kafin zuwa musulunci suna da wannan tinkahon da nuna isa, su ne fitattun Larabawa. Sannan bayan musulunci ya zo duk ya goge wannan shiriri, sai aka zama a tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Sannan kuma Turawa suka zo suka shigar da qaumiyya, kowane ɗan ƙasa shi kawai ƙasarsa, yarensa, sai ka ga wannan na tinƙaho, ai mu ne asalin kaza, mu ne kaza, mu ne kaza. Fa mahduha biladul Yaman, mazaunansu Shine garin Yaman. Wa qad tasha'abat qaba'iluha, ƙabilunsu sun karkasu da yawa, wa butuniha, da wasu ainihin rassa na cikinsu, min waladi Saba'i bin Yashjab, daga cikin 'ya'yan Saba bin Yashjab, wato ɗan shi wancan Yashjab da muka yi magana a farko kenan, bin Ya'ri bin Qahtan. Fashtaharat minha qabilatan, a ƙarshe da ƙabilu guda biyu suka shahara a cikin su, wanda ko da yaushe tarihi na yawan maimaita su, sune Himyar, qabilatu Himyar bin Saba, da kuma Kahlan bin Saba. Wa amma baqiyatu bani Saba'i wa hum 11 aw 14 batnan, wa yuqalu hum as-sabaiyun, wa laysat lahum qaba'il duna Saba. Sauran 'ya'yansa 11 da suka rage ko kuma 14 wanda suke batnan, wato kabila kabila da ke cikinsu, yuqalu hum as-saba'iyuna, su ne mutanen Saba'i wanda ba su da wata kaba'ila, ƙabilu wanda ba su gabaɗin su ana kiransu ne saba'iyuna kawai, 'yan Saba. Su ne waɗanda laqad kana li Saba'in fi masakinihim aya, jannatani an yaminin wa shimal. An ce Bilqis ma a nan yankin ta rayuwa, Bilqis wanda kasance zuwa cikin suratul Naml tare da Annabi Sulaiman alaihi salam. Da haka wannan na nuna maka cewa yankin Larabawa annabawa da dama sun zo a yankin. Da haka ba abin mamaki bane don Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo daga cikin Qurayshawa, har a samu wasu suna ƙoƙarin su rushe da'awarsa a wannan lokacin, tunda yankin su kusan yanki ne wanda su ma annabawa sun zo da yawa a ciki. Idan su wa'ancan Banu Isra'ila suna takaman annabawa cikin su kawai, to ai yankin Larabawa ma an sami annabawa da dama da suka fito a wannan yankin, su Ad, su Samud din da sauransu. Har Luqman al-Hakim ana ganin daga cikin wannan yankin. Alaihim jami'an afdalus salati wa taslim. Za mu tsaya nan saboda lokaci, sai mu tashi akan kabilar Himyar, fa ashharu butuniha. Kabila, idan aka ce kabila, akwai bambanci tsakanin batn da kabila. Yanzu Hausa, idan muka ce Hausa, su ne kabila, kabilun Hausa. A cikin Hausawa ai akwai Kanawa, akwai Katsinawa, akwai Zazzagawa, akwai wa Kabawa, Sakkwatawa, Gobra ake ce musu ko? Ba a ce Sakkwata sai Gobra. Zamfara, sai an faɗi Zamfara, ba dukkan su ba Sakkwata ba da Gobra guda ɗaya ne. Eh? To, Kabawa, oke, su Zamfara daban. To kun ga, amma duk dai a ƙarshe menene sunan kabilarsu? To waɗannan rassan su ake ce musu butun. Sannan ana iya samun kuma a butun, a batn ana samun fakhidh. Sai a ce fakhidhi bani fulan. Za ku ji wani lokaci a larabcin kuna karanta. Fakhidh kuma shine a cikin kabilar sai a samu kun yaɗu kun yawa, wani ya koma wani ƙauye, wani gefe, har ya nashi family ɗin. A cikin kabilar misali Katsinawa, sai a sami wani ɓangare da su kuma sun yi fice da wani abun daban, ana kiransu da wani suna daban. Amma dai asalin su ne Katsinawa ne, to wannan ana ce musu fakhidh a larabci. A larabci saboda yalwan kalma. Shi kenan za mu ce to da Hausa shi ne dama. Me za a ce wannan? Eh? Rassa kawai? To, tsotso. Tsatsan da ke cikin abin nan, cikin kabilu. Eh? Asali ne. To asalin kabilu da mun fahimci kabila Hausa, to su waɗannan da aka samu suna ce musu tsotso kawai. Tsatson Hausa, tsatson kabilar Hausa, to su ne batn. To bayan nan kuma a kowane batn kuma ake samun fakhidh, shine reshe kenan da malam ce ko?
Siran za mu ga lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙoƙari. Mutane ne da kabilu fa daban-daban. Dubi Najeriya kaɗai kawai, kabilun da suka fi fice wanda aka san su manya-manyan kabilu ai su ne Igbo da Hausa da Yarbawa ko? Da amma ka ga yadda har yanzu mun kasa iya haɗa kanmu. Eh? Wannan matsalar kace da Katsinawa. Alaikum salam. Na. Ai Hausawa, kabilar Hausa, kabilar Igbo, kabilar Yarbawa. To ƙarƙashin kowanne daga cikin wannan kabila akwai butun. Yarbawan kansu su ma ai kala-kala ne, butun ne daban-daban. Nufawa ma haka ne. Ok, sabanin kuma yaran daban ne gaskiya ne, tabbas mu namu ya ɗan sha bamban. Su za ka samu yaran su ɗaya ne, sai dai kawai lahajarsu da wasu suke banta da wasu kalmomi, wasu kuma ba su da shi a cikin yaransu a kabilarsu suna da wannan, amma dai yaran su ne gaba ɗaya larabci ne, kamar da abin da malam ke sai magana kina kai. Saɓanin mu za a iya samun yaran mu daban-daban ne. Na wannan yana da cikin dama matsalar da muke fama da shi, musamman kaga su kamar ƙasashen irin Laraba suna da kabilu da yawa, kamar da za mu suna da kabilu da yawa, amma kabilun a ƙarshe dai ne da harshe ne suke magana. Kaga kafin a cutar da wani ɓangare zai wahala, za a gane. To mu kuma sai zamana mun haɗu daban-daban ne, kowa da yaransa. 90% ɗin Bahaushe bai ma san me Inyamuri, bai ma damu ya sani ba. 90% na Bahaushe bai damu ya san menene Inyamuri ya Igbo ke ko ba haka ba. Yana ganin ma shi ɓata lokaci ne ya san yaran mai Igbo. Gara ma Yarbawa in kuka cuɗanya sosai za ka samu akwai kaso da yawa da suke bi saboda kusancin addini, saboda kuma bugu da ƙari irin dandazo da ake a Legas da auratayya ma ya shiga tsakanin Yarbawa da Hausawa, to sai ka ga a ciki akwai mai kaso da yawa da suke jin auratayya ma ai babban jigo ne a cikin sauya jawin mutane da kusantar da su addini da aure. Wannan shi ya kawo. Amma Igbo da yake mafi yawan su sun ki karɓar musulunci, sannan babu auratayya tsakanin da su, sai zamana akwai banu shasa tsakanin da su, akwai tazara mai yawa. Amma su kuma za su shigo arewa su ta haihuwa, ga duk sun koma mai Hausawa, suna ta yaren Hausa, mu kuma ba ma jin komai. An yi ƙoƙari a dinga koyar da masu a secondary school ba duk mun ki koya. Eh, ƙwarai kuwa, amma kaɗan ne ƙwarai sosai, ƙwarai ne nadir sosai, kuma nadir la yuqas. Na Allah ya samu dace. Abinda mun karanta daidai Allah ya ba mu ladarsa, wanda muka yi kuskure Allah ya nuna mana ya ba mu ikon gyarawa. Allah muke roƙonsa da sunayensa kyawawa da sifofinsa mafi ɗaukaka ya azurta mu da kyawawan ɗabi'u na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kamar yadda muka fara karanta wannan littafi mai albarka akan siran annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Allah ka karkatar da zukatanmu zuwa ga son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka ƙara tusa mana ƙaunarsa cikin zukatanmu da zukatan zuri'anmu da zukatan danginmu. Ya Kiyayya ga alayen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah, ka kawo mana mafita daga cikin halin da muke ciki a wannan ƙasa ta mu Najeriya da sauran ƙasashen musulmai. Ya Allah, ka sauƙaƙa mana rayuwa. Ya Allah, ka sauƙaƙa mana rayuwa. Ya Allah, ka sako alkhairi da albarka da aminci a wannan ƙasa ta mu Najeriya da sauran ƙasashen musulmai baki ɗaya. Ya Allah, shugabanninmu da suke son wannan ƙasa da alkhairi, ya Allah, ka datar da su zuwa ga dukkan alkhairi. Waɗanda suke nufin wannan ƙasa da sharri, ya Allah, ka maida musu sharrin su akan kawunansu. Ya Allah, ka ɗebe musu basira. Ya Allah, ka ƙwace dukiya da suke amfani da shi wajen musguna wa al'umma. Ya Allah, ka talautar da su. Ya Allah, ka talautar da su. Ya Allah, ka wulaƙantar da su. Ƴan uwanmu da suke hannun miyagun mutane, ya Allah, ka kuɓutar da su lafiya. Ya Allah, ƴan uwanmu da suke hannun miyagun mutane, ya Allah, ka kuɓutar da su lafiya. Ya Allah, ka yi mana maganin waɗannan mutane. Ya Allah, ka ɗaiɗaita aniyarsu. Ya Allah, ka ɗaiɗaita aniyarsu. Masu shirya daga cikinsu, ya Allah, ka shirye su. Ya Allah, ka gafarta wa iyayenmu da kakanninmu da malumanmu, ka sanya kabarinsu dausayi na aljanna. Ya Allah, ka sanya kabarinsu dausayi na aljanna, ka sanya firdausul a'la makoma gare su da mu baki ɗaya. Ya Allah, ka ƙara haɗa zukatanmu da zukatan iyalanmu. Ya Allah, ka ƙara haɗa zukatanmu da zukatan iyalanmu. Matsalolin da ke cikin gidajenmu, ya Allah, ka yaye mana. Ya Allah, ka yaye mana matsalolin da ke cikin gidajenmu. Ya Allah, kowa da bukatunsa na alkhairi. Muna tawassuli da wannan zama na karanta siran annabinka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah, ka biya mana bukatunmu. Ya Allah, ka biya mana bukatunmu. Ya Allah, ka biya mana bukatunmu. Ya Allah, ka biya mana bukatunmu na alkhairi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.